Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a can kuma rundunar 'yan sandan ƙasar ce ta ce ta samu nasarar damƙe wasu mutane da ake zargin masu satar mutane ne domin neman kuɗin fansa a sassa daban-daban na jihar Taraba. Mutanen da adadinsu ya kai 20 an cafke wasu daga cikinsu ne yayin da suke ƙoƙarin karɓar kuɗin fansar wasu mutane da suka sace kuma suka yi garkuwa da su. SP Usman Abdullahi Jada, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Taraba, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Kwamishinan 'yan sanda jihar Taraba, wato CP Yusuf A. Suleiman PS daga MNI, ya ba da umarni bisa koke-koken al'umma da ke yawa cewa wa'annan mutane suna nan suna garkuwa da mutane da wasu shashi nan cikin garin Jalingo da kuma ƙauyuka da ke nan kusa. To ya tabbata cewa mun samu nasarar kame wa'annan masu garkuwa da mutane har guda 20.
A ina aka damƙe waɗannan mutane?
Wato an samu nasarar danƙe su ne shashi-shashi a nan jihar Taraba. Akwai wasu daga cikinsu wadda aka samu kama suna cikin garin Jalingo, wadda sun shahara ne gurin garkuwa da mutane a nan wata unguwa da ake kira Tamayo Dasa da kuma Gulum da kuma nan bayan Stadium da kuma sauran a cikin Jalingo. Akwai wadda kuma ita rundunar 'yan sandan jihar Taraba, wato ƙarƙashin sashen masu aikin kama 'yan garkuwa da mutane wadda ake kiransu anti-kidnapping, haɗe da gwiwan wasu kuma ana kira Special Striking Force. Su ne Allah ba da nasara suka kama su daga can Kurmi a ɓangaren Ba'isa kenan, wadda suka addabi mutane da ke wannan shashin nan wani ƙauye da kira Didan. Akwai wasu kuma da aka kama su an ɓangaren Ibbi, wadda su kuma sun share ne gurin garkuwa da mutane tsakanin shi Ibbin da Wukari. Akwai wasu guda huɗu da aka kama su wadda su kuma sun share tsakanin Donga da kuma Takum zuwa Marar Ba'isa. Akwai dai shashi da yawa da muka samu kama wa'annan masu garkuwa da mutane.
To amma wani zai zargin cewa kila wasunsu ba ma masu garkuwa da mutanen ba ne, kila wasu ƙananan laifuka dai suke aikatawa.
A wannan ba shashi faɗi ba ne, ba labarin ƙanzon kurege ba ne. Wasu an je ba da kuɗin fansan ne ma aka kama su. Akwai kuma wadda su da kansu da aka kama suka tabbatar su fa wannan aiki su tsakanin fashi da makami da kuma garkuwa da mutane. Akwai bindigogin da aka samu a gurin su, kaga wannan wai gani ya kori ji. Ba maganan ko sharri ko an ɗora musu ba ne. Lokacin da aka kama su cikin wannan aikin, su suka tabbatar wa jami'an tsaro gurin bincike cewa wannan aikin sai wasu ce maka wannan na farko, wasu ce ma wannan na uku ko na huɗu, kuma suka gaya mana irin mutanen da suka kama su garkuwa da kuma yawan kuɗaɗen da suka karɓa.
To, ka yi maganar waɗanda aka kama a Kurmi, wannan matsala ta yi kamari a can, akwai wani ƙoƙari da kuke don ƙara matsakaimi?
Kwarai, akwai ƙoƙarin da aka samu yanzu. Shi kwamishinan sanda jihar Taraba CP Yusuf A. Suleiman PSC daga MNI, akwai exercise na haɗin gwiwa wadda da mu 'yan sanda da ɓangaren 'yan sanda masu kwantar tarzoma, wato Mobile Police Force, da kuma sojoji da ke wancan yanki wadda suke 93 Battalion. Akwai exercise ta musamman na haɗin gwiwa da maharba da kuma 'yan banga da suke wannan yankin, wadda kuma gaskiya ana samun nasara. Wannan aiki na da ya taso haikan wadda shi kwamishin 'yan sanda jihar Taraba ya tura su. Akwai kuma wata exercise da ake na haɗin gwiwa, to tsakanin soja da mu 'yan sanda da 'yan banga da kuma wa'annan Special Strike wanda shi mai girma gwamnan jihar Taraba Dr. Agbu Kefas ya tanade su na musamman, wadda aikin su ne su bibi duk inda ake wannan aika-aika na garkuwa da mutane, a je a shiga wannan a kai samame kuma a hana su aikata laifin. To kaga wannan samuwar su a wannan yankin gaskiya aiki ya taimaka haikan gurin samun riguwan wa'annan aikin ta'addanci a wannan yankin. Kan haka ne ke kira al'umma a kullum a riƙa ba da bayanan sirri wa kuma 'yan sanda don cimma nasarar wannan aikin da ake yi a yanzu.
SP Usman Abdullahi Jada kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Taraba.